Kina jin daɗin wannan auren naki kuwa?
To ya zan yi? Zaɓin mahaifina ne. A cikin samari na Allah ya yi Yusuf zan aure shi sai ka gani a gidan.
Kar ki saki ki bar namiji yana miki wulaƙanci. Kar ki saki ki bar namiji yana faɗa miki duk abin da ya ga dama.
Bai ki san halin Yusuf ba ne. Ke sa yake faɗan haka. Zargi, mita, tsegumi, bibiyar ƙananan maganganu sai ka ce mace, wallahi ko wata macen ta bashi hanya. Ga zafin rai kamar kunama.
Jalila, kina yin abu kaman ba makaranta ɗaya muka yi da ke ba? Kin manta yadda muke soyawa maza gyaɗa a hannu? Kin manta yadda muka mai da maza kamar kallabi, in muka ga dama mu mai da su baya, in muka ga dama kuma mu kawo su gaban goshi ai bala'i? Kin manta?
Yanzu dai ƙawata ba duk wannan ba ita ba wannan maganar za mu yi ba, yanzu miye mafita kawai shine.
Yauwa, yanzu kika yi bani zo ki ci.
Ai an gama.
Alaikum salam. Ina wuni?
Dalila! Dalila! Ke wani irin rashin hankali ne wannan? Ba ka jina ta kwala min kira tun ɗazu, ba za ki taso jikin ki na ruwa ba ina kiran ki.
Yanzu dai je ka gani nan zuwa.
Ke shikenan kina tare da mutane, ni ban da wani amfani. Bayan da za a ki tsaki saurare ni a matsayin namijinki, ina ciki ina kiran ki a waya, ina ta kwala min kira saboda kira. Okay.
Je ka mana gani nan zuwa, yi haƙuri ka je gani nan zuwa dan Allah. Kaɗan kenan daga cikin halin su da muke gaya miki.
Gaskiya ƙawata akwai matsala. Abin da za a yi, wannan shawaran dai da na baki shi zaki.
Kun ga alama zan iya.
Ya kamata.
Gaskiya ƙawata na yi farin cikin zuwanki. Dama can rashin ƙwarin gwiwa ya hana ni ɗaukar mataki a kan shi, amma tunda yanzu yana da ke, ko ma me zai faru ya faru.
Har yanzu na ga zaki iya, tunda na ga kin fara murza kambunki. Nan gaba zaki wasa da kura babu takunkumi.
Ke da kika sani?
Wallahi ni na
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ƙawata kin bari yare na ki. Wallahi ya kamata ki zage dantse.
Ƙawata ban taɓa farin ciki a gidan Yusuf ba kamar yau. Yau wani farin ciki nake je kai ji yau nake kamar sallah. Ai yanzu zan ɗau mataki a kan shi tunda yanzu na da ƙwarin gwiwanki. Ke mu jan raka ki kafin ya zo da ke a nan.
Wallahi.
Bayan kin fita ba ki zauna, in zan shiga cikin in sayo abin da zan sayo.
Fatuwa.
Wa nake gani?
Wa nake gani? Ashe kina nan?
Wallahi ina nan.
Ya wannan fa? Mijinki na ko shine akan layi?
Har yanzu baki canza hali ba. Shi ke kan layi sai ka ce wani customer ke?
Na sani. Ina wani malam ya kuɗi ban gaishe ka ba.
Ba damuwa, ina kuna ɗan tattaunawa ne dalilin da yasa na ɗan ɗaga muku kafa kenan.
Ashe dukkan wanja ce.
Ke a tunanin ki zan yi zaɓen tumun dare ne?
Faduwa na ji daɗin ganin ki. Yanzu dai barin baki namba na don ni ban fito da waya ba, na bar waya na a gida. Da mijina ne zo yana ci.
Wallahi kin gan shi nan ki ba shi haƙuri saboda ya ƙwace waya ta.
Ai ka min daidai da ku ƙwace wayan ta. Kana ganin ta?
Ke fa.
Barin baka numban sai.
Zan kira.
Waya na hannu. Waya.
Yusuf, haba Yusuf. Dan Allah Jalil zama irin mijin da kika aura kenan?
Dan Allah dan Annabi ku ya Wallahi ba zai faɗo ba.
Kana a san nan wayan mata.
Ya haƙuri. Faduwa dan Allah ku
Ke shiga mota. Wuce ke mutane wuri shiga. Shiga.
Wallahi ba za ka ba na rantse Allah.
Baran mene ba? Za ki ga mu. Ke kuma za mu je gida za ki ga mu kuwa ki kira.
Wanda yake damun ki ne haka wai? Dukkin bikin wani kirkice.
Au, wai tambaya ta ma kake yi? Bisa ga dukkanin alamu sake maka fuska da ne a gidan ne yasa kake min duk abin da ka ga dama. To wallahi yanzu baka isa ba. Ka ga mallam ka ban wayata.
To ba za a baki wayar ba. Ki duk abin da zaki. Wai tsayan tambaye ki. Wai ke ne yasa ba kya girmama ni ne? Me yasa ba kya girmama ni a matsayina na mijinki? Kin mai ni wani shaka tafai?
To ai gara ma zaure bi ake a wuce. Me ake yi da namiji irin ka? To wallahi bari in gaya maka. Yanzu a daidai nake da in ci kwanar ka in tsinka maka mari. Ka ga ban wayata.
Ke ni ke sha zaki mara? Ni zaki mara?
An mare ka, ban wayata. Mun kwanta da dole azumi na gani, ni dai ba na iya zama da gaske. Yanzu kai a wauta irin naka da shashanci irin naka so kake in ce maka tashi zan yi shara.
Yanzu ke da tsabar rashin kunya ni za ki kalla ka ce mu sha sha sha.
Ni ban kira ka da shashasha ba, kakka mun ƙazafi. Har kawai daga na ce tashi yin shara sai cibi ya zama ƙai. Ko so kake in ƙawaye na suka zo su kiran da ballaga ba. Ni kuma san kunya da ka ganin nan in barci kake so kai ka tashi ka shiga ɗaki ka je ka kwanta. Nan ba wurin kwanciya ba ne, na wurin tarban baki ne.
Shikenan ni ma ki gyara falon ai zan yi baki an jima akwai baki yara za su zo a gyaggyara ko ina ya kyau.
Amma dai ka san bikin magaji bai hana magajiya ko? Na gaya maka nace ni ma zan yi baki. Baki na mutanen kirki za su zo mu anjima.
To ai haka ita ma bikin magajin ai bai hana ai na magajin.
Oho dai ni dai baki zan yi.
Assalamu alaikum.
A'a, kai da tsakar ranar haka?
Wallahi ni ne.
Barka da zuwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ina mutumin?
Kamata ka zauna ka huta. Ina jin wanka yake bari da in gaya mashi fito. Zauna ka huta ina zuwa.
A can.
Ɗan da zuwa.
Yawwa. Bismillah.
Sannu da huta.
San da ƙoƙari.
Aminu ai kai yanzu abin a tausaya maka ne kafin Allah ya kawo maka.
Haka. Na gode da karama. A'a. Oga sai yanzu kake fitowa ne?
Ai da ma ina jin ka ai baka sallama ba ai.
A'a. Ai tun da na shigo ne sallama su masu gidan sun amsa. Har da karama saboda haka ma bismillah. Bismillah. Ai a musamman.
A'a dakata. Ya haka? Ya za ina kama bako abu ka tasa shi gaba. Wannan ai rashin kawaici ne. Don Allah ajiye malam.
A to ya daidai ya yi daidai karama bako da yake shi ya ajiye ki a cikin gidan ni da na ajiye ki a cikin gidan ni ba bakin komai nake ba. Ai kire na ni.
A'a. Yusuf, wannan irin abu ne, za ku nuna abu kamar ƙananan yara. Ni ba zan tsaya a dinga wannan rashin mutunci. Je can ku ƙara da
A'a, Aminu tafiya za ka yi? Wannan ku ya dama. Kun ga dama ku shirya, in kun ga dama ku tarbace. Ni ba abin da ya dame. Tare na gani. Kai faɗuwa baki da mutunci. Wato na ga alama ke kin ƙarancin maza kamar yunwan cikin ki.
Kawata kenan. Idan baki karanci namiji ba, za ki sha wahala. Namiji tamkar tuwon kaya yake. Idan kika gutsira, ya soke ki. Idan kika tauna, ya tsire ki. Idan kuma kika ce za ki yi gigin haɗewa, ya makure miki wuya.
Wallahi.
A'a, lallai kin karanci maza, na ga alama. Dama akwai magana da nake so mu yi da ke.
Ni yanzu ina ganin zan wuce.
Haba dan Allah.
Wallahi ina so in wuce, zan je gida ba dama.
Da wuri haka?
Za mu yi magana a waya.
Iko. Ko kai da laɓewa kai kana jin abin da muke faɗa? Yanzu ka ji duk abin da muka tattauna, me za ka yi? Ni ban san ya kake sanya a gidan nan ba. Abokinka ya ka kore shi. Ƙawarta ta ka kore ta. Wani ya kake sanya a gidan nan in zo na baƙin ciki ya kashe ni? Kai! Au, wai tafiya kai ka mai da ni mahaukaciya ma in ta mitan ni kaɗai, in ta ihu ni kaɗai a cikin gida. Ni ban san ya zan yi a gidan nan ba wallahi, duk mahaifina ya ja min.
Dan Allah abokina kai haƙuri. Wallahi na gaya ma ɗazun, wallahi tallahi jallahi caja mun kai wallahi.
Haka ne, amma gaskiyar magana ni na riga na yanke wa kaina hukunci, ba zan ƙara zuwa gidanka ba.
Haba abokina, kai haƙuri mana. Ya kamata a ce ka fahimce ni. Hankali na ne yana a tashe wallahi, shi yasa ka san ma yadda za a yi ba wannan.
A'a, dan haƙura fa na haƙura, wallahi kawai dai yanayi ne.
To dama ni ka san ba wannan ba ne ta kawo ni ainihin nake so ma. Sa'abba ne aka kama su ɗazun sun sauka iya.
Haba da Allah.
Wallahi.
Me suka yi haka aka kama su?
To wallahi shine dai ba mu sani ba har yanzu. Dan da akwai ƙanin shi ma da ya je zai gan shi an hana ya gan shi. An ce wai ana bincike a kai akan su tukuna.
To, yanzu menene abin yi?
Shine dai yasa na ce bari in zo in same ka. Na san kai wataƙila ba za ka rasa mutanen da ka sani ba wanda za mu iya zuwa ta wurinsu mu ji yadda za a ɓullo ma wannan al'amarin.
Akwai wani aboki na gaskiya yana harka da irin matsaloli irin wannan gaskiyar magana. To ina ganin yanzu abin da ya kamata shine in same shi duk yadda muka yi sai in sanar da kai.
Na gode sosai abokina. Ba wallahi ka amma yarinyar tana caja mun kai. Wallahi ba ƙaramin caja mun kai. In fa muna so mu samu zaman lafiya dole mu hana ƙawaye zuwa wurin matayenmu.
Gaskiya ne, wannan shi ake cewa biyu babu kenan.
Wai dama gidan wannan za ki kawo ni? Ki kusan halin mijinta ba cikakken hankali ne da shi ba.
Kai? Me ya ƙara kawo wannan nan? Kai ban ja ma kunne ba? Ban ja ma. Yusuf me haka? Amma Yusuf me haka? Wannan na hana shi zuwa wurin me ke kawo shi nan gida?
Ka san wai wannan din? Wannan fa shine mutumin da nace maka zai taimake mu, to yanzu ka riƙe shi ya kenan.
Eh? La, dalla ya haƙuri, dalla.
Ba wani ya haƙura, yanzu kai baka ji kunya ba?
Na ji wallahi.
Wani irin kishi ne wannan?
Dan Allah ya haƙuri.
Hamisu ya haƙuri.
Ya haƙuri da Allah.
Dan Allah kai haƙuri, wannan abin kawai dai rashin fahimta ne, amma ai Yusuf ba haka yake ba, kawai sai dai dan in abu ya kutso kai haka, ka gane?
Fara mu har ya wuce.
Da Allah ka haƙuri abokina, da Allah wallahi ka san irin wannan abun yakan faru. Ki ina da kishi ne, zafin kishi shi yasa da Allah ka haƙuri. Ya haƙuri da Allah.
Faduwa, dan Allah ki ba shi haƙuri.
Faduwa.
Ki haƙuri. Dan Allah.
Wannan ma ya
Ba matsala. Ba magana haƙuri ba ne.
Amma ranan ya dake shi, yau kuma ya ƙara da dukan shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, shi yasa nace ki bashi haƙuri. Ai magana ake yawwa.
Ke kuma kakki zama kakki zama mai ruruta wuta mana ke ko a kashe.
Ya ba da ya wuce.
Na gode. Kaga dan Allah dan Annabi ka haƙuri kuma ka ba mu abokanan ka haƙuri dan Allah.
Kaga wai idan wannan abin da gaske ke, me yasa tun auren baka bashi haƙuri ba maganar ta wuce?
To ai kaga
Kaga dan Allah dan annabi mar wannan magana. Ni fa dama na ɗau alƙawarin cewa duk abin da ya shafi matarka ba zan ƙara shiga ba.
Wannan fa abun kaga bai ba abin da ya shafe ta ba ne.
To akan wa ka gabje shi? Ba akan ta ba ne? Kaga ni wannan matsalolin na isa, ba abin wani taimako da zan iya akan wannan abin, kawai ni na kaga tafiya.
Aminu, Aminu, dan Allah ka tsaya ka ji. Aminu, dan Allah na Annabi ka tsaya ka ji. In baka tsaya ka saurare ni ba, waye zai tsaya saurare ni yanzu? Yarinyar nan tana nema ta haukata ni. A haba. Guys, sweetheart, ina ki gaya min gaskiya. To kina nufin duk kin shirya? Yanzu haka kin riga kin dressing komai da komai? Ina za mu je Cubana ko ina? A to shikenan, bari in je cire jallabiya. Ai ni da har na shirin bacci ai. A ga nan zuwa. Ga nan yanzu nan. Jira ni, jira ni, jira ni, ina zuwa, ina zuwa. Jalila, yanzu a ce ke ko arzikin sanda da zuwa ba zan samu ba. Barantana abin da zan samu in ɗan sa a cikin cikina.
To na yaushe kuma? Ai ka yi wa kanka. Abinci mai sai ka shiga kicin da kanka ka girka. Dan baka kawo baiwa gidan nan ba.
Abokina, ka san bai kamata a ce in na zo ma da magana ka dinga nuna min cewa baka so ka saurari magana na ba. Ka san kai kaɗai ne zan iya zuwa in same ka idan abubuwa sun taru sun lalace.
To ai kai da matsalar take sai komai ya lalace ga baki ɗaya sannan zaka faɗa min, kuma lokaci ya riga ya ƙure bayan da za a gyara.
Dan Allah ka yi tunani mai kyau. Abubuwan da suka lalace nan za a iya gyara su, in ma ba za su gyaru ba za a iya canza sabo. Ya kamata ka fahimce ni, abokina.
Ina ganin ka je ka samu mahaifiyarta ka gaya mata, idan kai hakan in an yi sa'a za a iya dacewa.
Wannan gaskiya ne. Haba abokina, shi yasa nake son zama da kai ne gida.
Ai shine magana to.
Ai yanzu ba zan zauna ba, na ma yi gaba.
A
Za mu yi magana.
Assalamu alaikum.
Amin.
Ya ne?
Wa alaikum salam. Ya gida?
Ya lo wallahi. Sai kana nan kana huta.
Ya wallahi ina nan ina ta fama.
Ya kamata a ce ka rage yawan tunani sosai. Kamata ya ce ka yi mata addu'a Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi tare da ita.
Amin ya Allah. Duk da yawan tunanin da nake yi bai hana idan an zo wurina da wata buƙatar da ta shafi shawara ba kuma in bayar.
Wai me kake nufi ne? Ni ban gane abin da kake nufi ba.
Da gaske ina cikin tunani, amma a hakan in an zo da wata shawara ko wata damuwa ina ƙoƙari in lissafa yadda za a in warware ta. Amma ni ba wannan ke damuna ba. Matsalar Yusuf ce take damuna. Yusuf abin a tausaya mishi ne. Yana cikin wani irin yanayi da kar mu zo tun abin nan za mu iya magance shi mu zo mu ma ya dame mu ba shi kaɗai.
Ni ba ma wannan fa bai kawo ni wurin ka ba fa. Na zo ma da wani babban albishir ne. Akwai wata yarinya da na sani. Me zai hana ka je ka ɗan gwada sa'an ka a wurin?
Kaga, kar ka je ka jefa ni inda zan tada tsohon raunin da yake damu.
Ni ina ji a jikina alkhairi ne ka je ka gwada sa'an ka a wurin.
Idan na fahimce ka, ka da tarbiyyarta da gidan da ta fito daga ciki.
100%, 100% na yarda da tarbiyyar yarinya.
Shikenan, sai mu samu lokaci mu ga lokacin da ya kamata a ce mun je. Amma hakan bai sa na manta matsayi da halin da Yusuf yake ciki.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari.
Lafiya lau.
To ya muka ji da wannan al'amarin da ya faru?
Shi ne haka Allah ya kaddara.
Ubangiji Allah ya kuɓutar da shi.
Amin ya rabbi amin. Dama akwai wasu 'yan matsaloli ne da ya sa na ɗan ce yanzu zan yi miki ɗan bayani da yake faruwa game da tsakanina da Jalila.
Wani irin matsaloli? Ba dai irin matsalolin da kuke kawo min ba.
Eh to wallahi Jalila ne dama gabaki ɗaya duk ta rikirkice mu. Ta rikice gabaki ɗaya. Ba inda ban yi ƙoƙarin in ga na shawo kanta ba, gaba ɗaya ta ƙi saurara na ma.
Dan Allah dan Annabi ƙarfi mun baki. Kakkare na min hankali. Oh, sa'insa za mu yi da kai? Ina faɗa kana faɗa? Dan ka rena ni ni sa'anka ne? Ka kuntata ma Jalila kuma ka musguna mata saboda yanayin baƙin kishin naka. An gaya maka ba ma ƙaunanta ne? To muna son ta. Babu abin da yarinyar nan take gani a gidanka sai dai baƙin ciki. Sai dai yanzu da ka gan uwar bari shine zaka doshe ni ka zo gidana? Me kake so ka zo ka faɗa min? Eh? Ko me zan ji maka?
To ai ni ina ga kamar na yi abin da ya dace ta hanyar kwatanta adalci.
Kai abin da ya dace mana. Na wauta da shirme ba. Tunda ka je ka ci mutuncin Alhaji a bainin jama'a. To abin da nake so na faɗa maka in ba za ka iya ba, ko ba a buɗe take.
Haba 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 dan Allah. Haba dan Allah, me kuma ya kawo wannan magana? Yawwa.
Ina so ki tattaro hankalinki ga baki ɗaya, ina so ki kasa kunne ki saurare ni da kyau.
To wani hankali na guda nawa da kake so tattaro ta gaba ɗayan baka?
No, abin da nake nufi ina so ki waigo ki saurare ni, ina so zan yi magana da ke.
Kunnuwa na a buɗe suke. Kuma ai ba karatun Kur'ani za ka ma balantana ka ce min sai na natsu. Amma oh yes, ina jin ka.
To shikenan na ji. Ina so gobe ki shirya za mu tafi Kaduna.
Allah ya kai mu, ba damuwa. Dama na daɗe ina jiran zuwan wannan lokacin. Kuma dama ni na ji kewan momi. Ina so in je in ganta. Kuma ina so ka sani duk tugunka da makircinka na sha gaban shi.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Hakika sarki ya tabbata ga sarkin da ya halicci ni kenan da kuma wannan kyakkyawar halitta.
Duk wani da agwagwa take a ruwa ta kwana ba ta kai ɗawisu ta.
Haka zalika, ke ma kin bambanta da sauran mata. Wanda hakan ya sa kuma kika cancanci in kira ke da fulawa mafi ƙayatuwa da soyayya a cikin al'umma.
Ba baka satan amsa.
A cikin karatuna na ci karo da shi, da kuma na faɗaɗa bincike na, sai na gano cewa abu mai kyawu shi yake sai da kanshi. Sunana Aminullah.
Allah ya sa kulliya ta biya kuɗin sabulu.
Za ta iya biya, amma sai in kin bani dama, damar ma kuma cikakkiya.
Ya kamata in baka wurin zama.
Ina fata saƙona ya isa inda ya kamata. Saura jiran sakamako.
Murmushi wani abu ne wanda yake isar da saƙon zuciya a dunkule. Da kuma zubi da kamala shine yake nuna cikakken ɗan adam.
Na samu dukkanin karamcin da ya kamata a ce na samu. Sai dai har yanzu a cikin karrama ni da aka yi, har yanzu ban ji sunan kyakkyawar fulawar da ƙamshin tema mai cikin zuciyata ba.
Ai ka daɗe da sanin sunan, sai dai kawai abin da ya rage ka ambace shi cikin Larabci. Sunana Jasmine.
Ya zama wajibi in jajirce. Saboda na san idan na sakaci, lallai za a iya samun matsala. To ai na ga kin ma kasa magana ne da baki ɗaya, sai motsa hannu kike yi da abin da ba a rasa ba.
Sai ka jajirce. Saboda samun abu mai kyau yana da matuƙar wahala. Saboda haka sai ka yi da gasken gaske.
Gaskiya abokina, babu abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Ba ƙaramin ƙoƙari kai mun ba.
To, abokina, ai ba ni na zaɓa maka ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya zaɓa ma. Ni ba abin da zan ce kawai sai dai in ma fatan alkhairi.
Haka ne, ni ma kuma zan ci gaba da yi maka fatan alkhairi. Dan gaskiya na ji daɗi, ba kuma zan iya misalta daɗin da na ji ba.
Da fatan dai baka ɓoye mata komai ba. Eh? Sannan kuma yaushe za ka koma?
Babu abin da na ɓoye mata gaskiya. Kai ni ba da ban ka ce na cika azarbaɓi ba. Allah da yau ma zan iya koma.
A hawar Allah ya hawa yau kuma ai abu ya ga gadi a hawa.
A zan bari sai gobe. Ai kaga ban matsa ba. Dan naje yau dai naje gobe ai normal ne.
Da dai is better goben ne ka koma, ko ba haka ba?
Allah.
Allah wallahi.
Dama cewa na yi tun ga mun zo mun gama abin da duk ya kawo kuma na ga gashi yamma yana yi sosai, na ce bari in zo sai mu tafi har lokaci zai ƙure mana kuma dare ya yi hanya ba kyau.
Kun gama abin da ya kawo ku ko dai kai ka gama abin da ya kawo ka? Yanzu kana nufin yarinyar nan za ta zo garin nan? Ba za ta gan kowan nata ba? Sai ku kama hanya ku wuce. Rabonta da nan kwana nawa? Ba zai yiwu ba.
To saboda me?
Dakata.
Don Allah kai mun shiru. In yarinyar nan fa ba zai yi ba ka sako mana abin mu. Za mu iya riƙe ta. Ko ba haka ba ne?
A ba za a yi haka ba. Zan bata. So in ta gama kwanakin da za ta yi kya sallan mota ta tawo ta dawo gida ko?
Da kyau. Ni za ka jefa da magana? Ni za ka yi wa shagube da gugar zana? To zan nuna maka na aifa kuma na isa.
A to na ga
Ka game.
Mami, me ke faruwa ne? Me ya gaya maki?
Wai na zo ne na ce mata za mu shirya mu tafi da ke, ta ce wai bara ki bi ni. Na kuma dare na yi kan mi dare a hanya ba ki. Bakin kuɗi kenan na gane.
Rashin kunya?
Ya kamata ki gaggauta tunaninki domin lokaci na nema ya ƙure mana.
Me kake ci na baka na zuba? Ai komai nisan dare gari zai waye ko?
Haka ne. Amma abin da nake gudu a nan shine kin san an ce idan iska da guguwa suka taso dole sai mun nemi mafaka daga ni ake. Ah, ga kuma yanayin garin in kin kula za ta ga akwai haɗari. Shi yasa tun wuri nake neman mafaka kafin hadarin ya taso.
Gashi kuma garin yayi kyau sosai. Ban ga alamun hadari ba. Balantana in sa rai za a yi ruwa har ya jika.
Kin ga, the earlier the better. Bahaushe ya ce da zafi-zafi akan da ta ƙarfi.
Jalila, ina so ki kwantar da hankalinki. Saboda har yanzu ban ga hujjojin da zai sa ni mara miki baya ba. Abin da nake so ki sani, idan kika gama ziyaranki sai ki zo ki shirya ki koma gidan Yusuf. Kina ji na ko?
Wallahi mami sai na rama abin da ya miki. Ko ban gaya ma mahaifin shi magana ba sai na gaya maka shi makamancin haka shi mai ji a ran shi babu daɗi.
Kada ki fara. Saboda hankalinki na ɗa namiji ba ɗaya ba ne. Haka zalika ƙarfin ku ba ɗaya ba. Ni ina gudu ya so ya ji miki ciwo. Kina ji na? In ko da za ki rama, ki rama cikin ruwan sanyi, ni zan mara miki baya.
Ni kuma mai da ba don ke ba da ba inda zani ba zan koma gidan shi ba.
Yusuf, kai ka ruguza gidanka da kanka da hannunka. Kana da duk yadda za ka yi ƙarfi da fawar duk a hannunka take. Amma sai ka yi amfani da son zuciya kawai ka wargaza komai.
Ta jeranta. Ban san sanda zan zo maka da magana ka goyi bayana ba. Ban san lokacin da zan daina laifi a idanunka ba, duk sanda zan zo ma da magana sai dai ka goyi bayanta, ni ba za ka taɓa goyon bayana ba, ni ban taɓa yin daidai ba.
Ƙwarai kuwa, saboda gaskiya ce. Ya kamata ka gane cewa kai namiji ne. Ka fi ta tunani, ka fi ta ilimi, ka fi ta hankali, ka fi ta kaifin basira. Ta yaya za ka biye mata? Kullum ka fi so ka dinga nuna cewa kai wuta ne sai zafin bala'i.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To, Allah ya saka maka. Saboda in ba tunani duk ran da ya tafi cewa Allah ya kyauta ba na mai
Hello Jalila. Yanzu Yanzu kina nufin wai bara ki dawo nan wai gidan ba ne ko me yake nufi wai? Na ce kina nufin bara ki dawo gidanki ba ne ko me kike nufi? In dai har ni mijinki ne Jalila, ki shiga moto yanzu yanzu gobe da safe ki dawo nan ki na gaya miki. Na dai faɗa miki kurin doka ne nake baki.
Hakika wani hannun ga Allah baiwa ne. Sannan babu abin da zan ce wa Allah sai dai in ce alhamdulillah. Tare da yawa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salati. Ba wani abu kuma da zan ce sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya albarkaci wannan rana da muke ciki.
Amin.